Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 6. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Junaid yana cewa, "Ban ga Ustaz ba, Baba Ƙarami, ni kam tun jiya. Idan har maganar Rudayya ne, ai ina tunanin ba wani mitin. Ta zaɓi abin da ya kamata da ita." Ya Junaid, Rudayya fa yarinya ce, gaba ɗayanta bata rufe 17 ba. Girma ne ba hankali da ruɗin zuciya. Idan mutum na matakin adolescent, babu abin da ba zai iya ba. Kowanne bawa da kalar nashi ƙaddarar. Na bi adolescent da gudu ba wando. Zan watsa miki tafi a wajen nan, Bilkisu. Ina cewa gata muka je nema mata, amma ta shafa wa idanuwanta kwallin rashin kunya. Ta baɗa mana ƙasa a ido. Idan na tuna abin da ta yi wa Ustaz, ka nuna tsindima ihu haka nake ji. Ni kaina kunyar haɗa idanuwa nake yi da shi. Bilkisu ta ce, "Ba haka nake nufi ba, yayi Junaid. Abin da Rudayya ta yi ba ta kyauta ba, amma ba tsana za mu nuna mata ba. Ba za mu guje ta ba. Tana buƙatar nutsuwa kuma a ja ta a jika. Ina cewa kai ma akwai naka zancen ƙaddarar, saboda matsalar genotypes har yanzu baka yi aure ba. Duk wacce ka samu da sunan mata, sai an je an yi gwaji za a ga genotypes ɗinku bai yi daidai ba." Ganin abin na neman zama wani abin daban ya sa Baba Ƙarami kiran Bilal a waya. Ya ce yana buƙatar ganinsa cikin gaggawa, ya umarce shi gashi nan shigowa. Sallamar Ustaz ya sa suka kalle shi. Baƙin wakan bari ne a jikinsa, sai wata 'yar ƙaramar riga kamar top da aka yi mata aiki a jiki ya ɗora da hula a kan shi. Ɗaya hannun rigar ce a tattare, ga auduga a jiki, gaba ɗaya ya fi kowa girma a wajen. Hakan ya sa ya kwarjini sosai. Kansa a ƙasa yana tafe saboda jiri. Jinin da aka ɗeba a jikinsa ya sa jiri ke kwasar shi. Ya nemi waje ya zauna tare da harɗa ƙafa. Da ƙaramin carbi a hannunsa, can ya juya ya ce, "Sannu Abba, gani." Ya faɗa yana yin shiru. "Na ganka, ina ka shiga, Ustaz?" Junaid ya ce, "Baba Ƙarami, ina Ustaz zai shiga? Cewa za ka yi me ya samu Ustaz, kalli hannunsa. Jinin naka aka ɗauka?" Shi dai Bilal bai tanka wa kowa ba, a ransa yake jin dole ya ci uban Junaid. Ya ga raini na son shiga tsakaninsu. To alhamdulillah, yau zan ƙare magana. Ƙare magana kuma amsar shi shine zai kawo ƙarshen komai, Ustaz. Muddin ka ce kana son Rudayya, zan maka Zamir a kotu ya sake ta na aura maka ita. Shin da gaske ne kamar yadda Junaid ya faɗa kana son Rudayya? Shine kiran Abba. Baba Ƙarami ya ce, "Eh, ba na amsa." Ustaz ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa a hankali ya ce, "Rudayya ‘yata ce, kuma na san babu aure tsakanin uba da ‘yarsa." Bai ba wa kowa damar magana ba, ya fice saboda jirin da ke shirin yarda shi a wajen. Yaya Zuhura ta jinjina kai ta ce, "Allah ya yi maka gyaɗar doguwa. Daman can me ka ci, na san balle ka yi ramakon sallah. Mai Ustaz zai yi da Rudayya, yarinya duk ta lalace ta zama tsohuwa. Sai mugun baki da haƙora a waje. Ni ɗinan da nake yarintarta, na fi ta kyan gani, hatta amma ta fi Rudayya kyan gani." Bilkisu girgiza kai ta yi, zuciyarta na yi mata babu daɗi. Sauran 'yan mazan babu wanda ya tofa. Sauran 'yan mazan babu wanda ya tofa tashi a ciki haka amma. Mami ta kalli Baba Ƙarami kan da a ƙasa ta ce, "Zan iya tafiya, Baba Ƙarami?" Baba Ƙarami ya ce, "Tashi ki je, Fatima. Allah ya kyauta ya sawaƙe." Ta miƙe tsaye ta ce, "Amma bari na shiga ciki." "Mami, tun yanzu?" "Tom shi kenan." Zainare ta miƙe da sauri ta bi bayan babarta. Da ƙyar Mami ta kai kanta ɗaki. "Mami, yayi Rudayya kar ta mutu." Ta sauke numfashi ta ce, "Babu abin da zai same ta. Kowace kalar mace da kalar ƙalubalen da take fuskanta a gidan aurenta. Na yi imani baƙin cikin ɗa namiji ba zai taɓa kawo ƙarshen rayuwar Rudayya ba, kamar yadda bai kawo ƙarshe na ba." Da yawa wasu burinsu kawai su yi aure ba tare da tunanin kalar rayuwar da za su fuskanta a gidan miji ba. Zainaru, babu soyayya har abada. Da yawa wasu matan haƙurinsu ne yasa ake ganin kamar ba su da matsala a gidan aurensu. Kwana 5 da yin rigimar asibitin. Amma Zamir sau ɗaya ya leƙa, shi ma a gaggauce cikin dare da buƙatar kai da kai ta kai shi. Duk yadda yake son ya samu nutsuwa da Kairiya, sai ya ji ba kamar Rudayya ba. Baya buƙatar komai a wajen Rudayya sai wannan abu. Tana kwance sai numfashi take da ƙyar, kamar daga sama ta ji mutum ya faɗa mata. Za ta yi ihu. "Ke, ni ne rayuwarki, mai son ki ne." Numfashi ta sauke tana rufe ido ta ce, "Ina ka je?" A tausashe ya ce, Aiki nake domin rufin asirinmu da gujewa raini. Ta yi shiru can ta ce, kwanaki na kira ka cikin dare. Na ji surutai da wata murya. Ana cewa a yi a hankali, ban saba ba. Dam ƙirjinsa ya buga, sai kuma ya ce, ‘'yan fashi. Wallahi ‘yan fashi ne Rudayya, wuƙaƙe sun fi 30 a kaina. Tun daga sama har ƙasa ta dinga kallonsa, ba ta yi magana ba. Irin kallon da take masa ya sa shi faɗin, e, da ke na sha maganin tauri ai wuƙar ba ta yanka ni ba, da tuni sun kashe ni. Gabanta ya faɗi ita kam. Idan aka kashe Zamir, ba ta da wani saurin gata. A hankali ta ce na ji sai ihu. A hankali ta ce na ji kuma sai ihu kake ka. Cikin rashin sani ya ce, ihun daɗi ne, daɗi kuma. Ya haɗe fuska tare da mutsi-mutsi da idanu ya ce, bala'in daɗi mana. Saboda wuƙar bata shiga ba. Saboda wuƙar bata shige ni ba, kuɗin da kika bani kawai suka kwashe ai. Ganin yana so ya salo ta riƙe hannunsa ta ce, ba ni da kuzari. Yunwa nake ji, ka bar ni. Zamir ya ƙara haɗa fuska da kyau ya ce, Rudayya, na bar haƙƙin nawa kike nufi? Idanunta na zubar da hawaye ta ce, shi kansa auratayya sai da natsuwa da cima mai kyau ko? Komir, ba ni da nutsuwar hakan, ba zan iya ba. Ya miƙe tsaye ya ce, shikenan babu komai, kwanta na haƙura, ko zan mutu ba zan taɓa ki ba. Tausayinsa ya kama ta, ta san hakan ma soyayya ce, ta ce bismillah. Kuka take sosai saboda tsananin azaba kamar ta yi amai. Namir ko kuwa a jikinsa, aka ce buƙatar maje haji sallah. Ya miƙe yana goge zubar jikinsa, sai yanzu yake jin damuwarsa duk ta kau, Rudayya ba ta da wani amfani a gare shi bayan wani. Tafiya za ka yi ka bar ni? Ya haɗa fuska ya ce, ina da uzuri. Yana faɗin hakan ya fice ta kifa kanta wani irin kuka mara sauti ta kama yi. Washe gari da yamma, Baba ƙarami ya zo duba Rudayya. Ganin ko zama ba ta ya sa shi buɗe mata ido tare da kwasar ta zuwa gida. A cewarsa ba za ta koma gidan Zamir ba, sai ya gyara halinsa. Babu wanda ya san Rudayya na gida. Ya gargaɗe ta kar ta faɗa wa Zamir inda take, yana fita daga ɗakin ta masa message. Ya yi haƙuri ya yafe mata, kar ya zo asibiti ba ta nan, tana gidan Baba ƙarami. Sanda saƙon ya isa wayar Zamir na ɗaki, Kairiya na kwance a gefensa. Tsaki ya ja don tafiyar ta bai dame shi ba, muddin ba haƙƙinsa yake buƙata ba. Cikin dare Ustas ya shigo domin ya jima a waje, saboda a gobe ne za shi Lagos. Har ya shige kicin ya ji kamar motsi. Ya dinga mamaki waye a kicin kuma cikin dare. Har ya juya sai kuma ya jiyo ihu da kuma ƙarar faɗuwar kwanuka, da sauri ya nufi kicin ɗin domin ganin waye a ciki. Idanun Ustaz ya sauka akan abin da bai taɓa mantawa da shi a rayuwarsa ba. Ya yi zaton wani ne a kicin ɗin, amma mummunan ganin da ya yi sanya ya ɗanyi baya a tsorace. Tare da rufe idanuwansa can ƙasan zuciyar Ustaz Bilal ya ce, Subhanallahi, astaghfirullah. Rudayya ya gani da Zamir kwance a ƙasan kicin ɗin, turmi da taɓarya. Ya saka hannu ya shaƙe mata wuya, sai shure-shure take tana kakari, kamar na fitar hayyaci ko zarar rai. Ustaz da ƙyar ya ja ƙafafunsa da nufin barin wurin, domin jiri ne ya ji yana kwasar shi zai kada shi ƙasa. Al'amarin Rudayya kullum ƙara girma yake yana sake lalacewa. Karo suka ci da Baba ƙarami da ya fito. Hakan ya sa Ustaz tsayawa tunda ya ga lokacin asalatu bai ba. Balle ya zaton Baba ƙarami sallah ya fito yi. Ustaz, Ustaz, ba dai yanzu kake dawowa ba. Ustaz ya kalli baban nasa a hankali ya ce, eh, dawowar kenan. Cikin gamsuwa jinjina kai yana mai faɗin. Ai tun ɗazu nake jiran ka ka zo mu yi magana. Har dare ya yi shiru, ka jira ni a falo zan duba na ga ta'adin me nake ji. Tun a sashin baya har hanyar kicin. Kafin Ustaz ya yi magana Baba ƙarami ya nufi hanyar kicin. Ganin da gaske can ya nufa. Kuma baya fatan a ce mahaifinsa ya ga abin da nasa idanuwan ya gani. Da ɗan saurin harshe ya ce, Baba, ni ne fa. Baba ƙarami ya tsahirta da tafiya ya ce, kai ne me? Ruwan zafi na haɗa na ɗan zagaya baya ne. Ruwan zafi a daren nan mai babban suna. Kamar wani ƙaramin yaro kake sintiri da buruntu? Shi dai Bilal bai ce komai ba. Domin baya buƙatar sake shimfiɗa wata ƙaryar akan kare Rudayya. Ya nufi hanyar falo yana zama, Baba ƙarami ya zauna yana ƙare wa ɗan nasa kallo a natse ya ce, Bilal. Da idanu kawai Ustaz ya amsa wa Baba ƙarami ya ɗora da faɗin. Rudayya tana gidan nan. Na ɗauko ta daga asibiti, rayuwar yarinyar nan abar dubawa ce. Bai kamata a ƙarancin shekarunta ba a ce tana fuskantar ƙalubalen gidan aure da matsalar miji. Ka san rayuwar Rudayya, ka fi kowa sani da halin da ta tsinci kanta a baya.
Me yasa ba za ka aure ta ba? Aure baba. Baba ƙarami ya yi murmushi ya ce, shi fa na ga ba haramun ba ne. Ganin Ustaz na shirin miƙewa, ya sa baba ƙarami cikin ba da umarni na ce, kar ka kuskura ka tashi, ko ba ka son Rudayya za ka aure ta. Mahaifi da auren ‘yarsa ina ka taɓa ganin haka, astagfirullah. Allah ka yafe wa abbana. Baba ƙarami ya saki baki kafin ya ce, zan saɓa maka yanzu. Idan ranka ya yi dubu to zai ɓaci. Ka kuma gaggauta cire abin da ke yawo a zuciyarka, ka daina haramta wa kanka abin da yake halak ne. Za ka yi jihadi ne.
Abba, kaina ciwo yake min. Matar auren kake jingina mata auren wani Abba? Haza haramun. Ya Rasulillahi. Yana faɗin hakan ya fice, shi kanshi ba shi da tabbacin akan maganganun da yake furtawa. Washe gari wajen 6 na safe, Baba ƙarami ya saka aka haɗa abin karyawa zai kai wa Rudayya ta sha. Ta ci abinci ta ƙara hutawa. Sai a sauya mata asibiti. Domin wani abin da yake damun Rudayya har da sakacin iyaye da rashin kulawa da al'amarin 'ya'yansu. Da sallama ya shiga ɗakin amma shiru ba amsa. Ya dinga bin ko'ina da kallo, babu Rudayya, babu mai kama da ita. Yana shirin fita idanuwansa suka sauka akan takardar da aka ajiye a kan saman gadon. Ya sa hannu ya ɗauka. Saƙon da ya gani ya gigita shi tare da sauya masa lissafi da jin komai zai iya yi a rayuwa. Dole ya kashe auren Rudayya, Ustaz ya aure ta. Ubangiji shine shaida, bai aikata hakan domin ya ci mutuncin wani ko ya lalata mata auren nata ba. Zai yi ne domin taimakon rayuwar 'yar ɗan uwan nasa. Ya sake warware farar fefa ɗin, idanuwansa ya sauka akan rubutun nata. Ni na san ban kasance alkhairi a zuri'anmu ba Abba. Zan so ka cire hannu a cikin lamarina kamar yadda baffana ya cire. Na gode da taimako daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwata. Ba na buƙatar kowane irin taimako, mijina ya tsaya min, ya share mini kukana. Domin ku ne ba ku fahimta ba. Amma na san babu wata mace da Zamir ke so kamar ni Rudayya. Zan yi nesa da ku domin na fahimci za ku iya raba aurena Abba. Abba, kar ka yi mini kuskuren fahimta. Zamir ya zo. Na bi mijina gidan aurena na sunna. Ya ce muddin ban bisa ba to zai sake ni. Ba zan iya zawarci ba. Ba zan iya barin Zamir ya rayu da wata mace bayan ni. Wallahi ina son mijina, shine rayuwata. Murmushin takaici kawai Baba ƙarami ya yi tare da yaga saƙon. Ƙiri-ƙiri Rudayya ta watsa masa ƙasa a ido. Allah ya so banda Bilal babu wanda ya san da zuwanta gidan. Daman mahaifiyar Bilal ɗin ba ta nan. Ya juya yana kiran ɗan uwansa a waya domin akwai buƙatar ya baro Rano ya zo Kano. Ustaz a gida ya bar motarsa kasancewar aljihunsa da ɗan nauyi. Tunda an yi albashi ya biya kuɗin jirgi daga Kano zuwa Lagos ɗin. Suna tafe a mota zuwa airport, Junaid ne yake direbin. Ustaz na zaune idanuwansa a rufe ya ce, ba ku daidaita da Batul ba? Damuwar Junaid ta bayyana ya ce, kowa da ƙaddarar shi. Ita ma Batul an yi mata gwajin genotypes ɗin jikinta AS ne. Dole za mu haƙura da juna ne. Idan ban manta ba, Batul ita ce mace ta shida. Ustaz ya ce, ikon Allah, to Allah ya shiga lamarin. Junaid ya ce, amin, yaushe za ka dawo Kano idan ka tafi? Ustaz ya shiru can ya ce, shekarawar haka. Jingina kai kawai Junaid ya yi domin shi ma zai so a ce Bilal ɗin bai dawo ba balle ya ci gaba da taimakawa Rudayya. Na manta wayata, ɗan ba na aron wayarka. Kamar Ustaz ba zai bayar ba sai kuma ya miƙa masa. Junaid ya matsa can gefe ya shiga lalubar lambar Rudayya. Da ƙyar ya gano, ya ga an yi saving da Ustaza. Lambar ya sa a blacklist ya blocking gaba ɗaya. Kana ya dawo yana cewa, na ma tuna inda na ajiye wayar tawa. Daman ita zan kira, na bar ta a falon mami wajen Zainaru. Bilal bai ce komai ba har sai da aka kira su ya shiga jirgi kana Junaid ya juya zuwa gida. Zuciyarsa cike da tausayin Rudayya amma dole ta gane kuskurenta. Yanzu ta fahimci muhimmancin Ustaz a cikin rayuwarta. Rudayya na kwance tun cikin dare da Zamir ya je ya biya buƙatarsa, wanda a lokacin ta ɗauka mutuwa za ta yi saboda wahala. Amma shi ko a jikinsa, tun da ya fita bai dawo gidan ba har wayewar gari. Ko ƙwayar abinci bata kai bakinta ba, balle kuma a yi batun maganinta. Ga ɗinkin da aka yi mata yana neman farkewa. Dalilin abin da Zamir ya mata a asibiti da kuma gida. Sai ruwa wajen yake yi. Kai ta ɗaga ta kalli agogo ƙarfe 1:56. So take ta tashi da gabatar da sallar azahar.
Amma ta kasa tashi, jikinta duk ciwo yake mata. Jijiyar bayanta ta riƙe sosai. Ta ci kuka saranta har ta gaji.
Kar ce ta shigo daga ita sai ɗaurin ƙirji da tawul iya cinya.
Ça va, ‘yan uwana al'ummar ƙasar Nijar. Ni ce dai taku Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ni ce da kaina na zo muku da sabon albishir. Ina al'ummar garin Yamai, wannan saƙon naku ne. Ni Hajiya Mira zan zo da kaina cikin garin Yamai domin haɗuwa da ku na baku magunguna. Ina masu fama da matsalar sanyi kamar su ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Ina kuma masu fama da matsalar lalacewar breast ko kuma zubewar breast wanda suke cewa sun yi maganin sun yi maganin har sun gaji. Mun zo muku da ingantaccen magani na gyaran breast. Ina masu buƙatar ingantaccen magani na ƙara hips. Mun zo muku da ingantaccen magani wanda yake ƙara hips. Sannan ina masu buƙatar ƙarin ƙiba cikin sati 2, kuma mun zo muku da naku na ƙara ƙiba. Ina kuma masu buƙatar rage timbi ko kuma rage ƙiba, kuma muna da naku ingantaccen magani da yake rage timbi da kuma maganin rage ƙiba.
Kuma masu jego ba mu bar ku a baya ba.
Ina amarya, ina uwar gida.
Mun tanadar muku da magunguna masu inganci.
A ɓangaren mallakoki ma, Hajiya Mira ta saba kawo muku mallakoki iri daban-daban wanda za su samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu, kamar su shu'umar humra, hatsabibiyar mallaka, raƙumi da akala, mutuka raba da sauran mallakoki iri daban-daban wanda ba za su faɗi a nan ba, domin na saba gaya muku cewa sirrin mu mata na mu mata ne. Duka waɗannan magungunan mun tanade su ne domin ku matan garin Yamai. Mutanen Nijar an san ku da ado da kuma gyaran jiki. Zan fara ba da magunguna a ranar Asabar 7 ga watan Septembar wanda ya daidai da 3 ga watan Safar. Za mu ba da magunguna ne a unguwar Cengere kusa da babban likita.
Lamba waya
87 20 97 12 ko 82 90 22 18.
87209712 ko kuma 82902218.
Nous sommes situés à côté de l'hôpital de référence dans le virage côté opposé de la station Nabil. Muna nan kusa ga hospital, kusa ga likita ta reference, cikin kwana ta dama hannunka mai dibin gidan mai da aka ce masu.